Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da malaman addinin Musulunci daban-daban suke ci gaba da mai da raddi, zazzafin raddi ga Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da kalaman da ya yi, wanda malaman da yawa suka tafi akan cewa kalamansa ɓatanci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a inda kuma aka samu wasu malaman, musamman daga cikin malaman Izala, da suka ce abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi daidai ne, suka goya masa baya, har aka samu wasu daga cikinsu suke tattaki suka je har garin da yake suna ba shi kariya. To yanzu abin mamaki, babban shehin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda babban malaminsa ne, kusan yana ɗaya daga cikin manya-manya na gaba-gaba a malaman da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake respecting, yake alfahari da su, yake wa ladabi da biyayya, ya raba gari da Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya yi dama, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi hagu, baya tare da Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wannan fahimta ta Dr. Idris Dutsen Tanshi gaba da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yadda babban shehin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya raba gari da shi, ya baya tare da shi a wannan fahimta ta Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Komai kankanta wannan su'ul adab din, komai kankantar sa, in dai wannan kalmar tana bayuwa ga su'ul adab ga Annabi, to hukunci sa kafirci. Idan ko mutum da niyya ma yayi, to ya zama da kafiri, hukuncin sa kisa ne, komai kankantar wannan kalmar. Manzo Allah yana da akadari ba na wasa ba. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah kansa shine duk dai wannan fitsararrun da an magana ta Shaykhul Islam sun mai da ma addinin kamar nasa. To shi kansa Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa As-Sarim al-Maslul ya tsaya akan wannan gaba, ya ce manzon Allah fa, kulawa da girman manzon Allah, wa tanwihi sha'ani wa ta'ziz qadari, kulawa da girman manzon Allah da ɗaukaka sha'aninsa da ɗaukaka girman kadarinsa, ya ce wannan kiwamud dini kulli, wannan shine ma addini. Shi yake raha kuma shine rushewa addini. Saka ko da kaka mutum ya faɗi wani lafazi ko ya faɗi wani abu na raina janibin manzon Allah, wannan ya rushe addini sa baki da Allah kafiri ne ko yaya. Ya zama Khalid bin Walid, Allah ya kara masa yadda, zakka bai tura a karbo gurin Malik bin Nuwaira ne a shafa alƙadir ya kawo wannan. Malik bin Nuwaira zai na ce ya bada zakka, cewa ya da Khalid bin Walid kawai, a haka za ya amurukum sahibukum, yasa a kashe shi. Yace a manzon Allah zaka ce sahibukum, abokinku. Kaga wannan kalma akwai ta Qur'ani yayi ko ma dalla sahibukum, amma saboda shi ya fahimci Malik bin Nuwaira ya faɗi sahibukum din ne da raini, yasa a kashe shi. To ina kuma ga mutum ya fito kamar yadda kwanan nan wannan abin da ya buwaye musulmi a ƙasar nan, wani la'anan ne wai ya fito wai garin zagin sufaye, wai ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir, ba ma neman taimakon sai sunan manzon Allah. Wannan kaga yu'tabar masu cewa sul adab, wannan kafirci ne, saboda a mataki na farko jumla fa yayi doguwa ya faɗi mutane, kowaye in kana da zalla mutum ga ya kalla da Inyasin da ya faɗa da Tijjanin da ya faɗa, duk ya faɗi su ne a layin zagi. To bai ta dora Annabi a layin? Kaga wato yadda suke a raina abun sa daidai rainin yi daidai wa manzon Allah. Kaga wannan kafirci. Sannan idan ma ba raini bane, mutane da suke neman taimakon Inyasi ke jin haushi Tijjani, suke yin shirka ko suke yin ba daidai ba. To neman taimakon Inyasi daidai da na Annabi? Kiran da kake wa Inyasi kiran kake manzon Allah, in ma a jeran suke, shi a haka yake tunani. Ya za ka yi irin wannan aiki malam kai fita hukumu? Saka wannan kafirci ne a fili, amma saboda rashin kunya, saboda yanzu addini mutane sun mai da shi bangaranci, naka sai yi laifi saboda ɓangaren kuɗi sai ka rufe ido. Sun kasa kallon manzon Allah. Duka ƴan Izala sun fito suna ta kare wannan la'anan mutum, wai haƙƙin Allah ne. Wane ne bai san cewa haƙƙin Allah ne taimako ba? Wannan ina ai hadisin arba'un da suke faɗa, ai ma'anar sasha arba'un kenan tun dan firamare yana karatun zamani ne, tun yara suna firamare ko makarantar dare sun ganta wai yasta an tafasta in billah, kowa ya san haka ai. Kowa ya san haƙƙin Allah da manzon Allah, amma wanda ya nemi taimakon manzon Allah.
Shin yana neman taimakon manzon Allah ne dan yana nufin Allah ne? Wani irin tunani wannan mutane suke yi? Yanzu dan ka ji za ka faɗi, shi a fito da abin fili da zai faɗa, a fito da shi fili din. Ka zo za ka faɗi ka ce manzon Allah, shi kenan ka nufin manzon Allah kai ne Allah kare ni? Ka kake nufi? Ai babu wanda yake taba kiran manzon Allah yana nufin manzon Allah shine Allah. Iyakar abin ya yarda lalle akwai Allah, amma ya san shi ba zai iya zuwa ga Allah ba sai manzon Allah ya ji. Shikenan kawai sai ka kira manzon Allah, ma'ana manzon Allah Allah ya yi maka dan manzon Allah, ko kuma manzon Allah ya gaya wa Allah ya kare ka, shine kawai. Sannan kuma wai ko ku zo ku ce wai ai ke manzon Allah da tawassuli da manzon Allah da istighfar ba, ai in yana a raye ne shine aka bawa da sama zaka je gunsa. Wannan ba abin da yafi wannan kalmar shirka ba, shirka ba ma kamar wannan kalmar ita in yana a raye saboda abin da ta kunsa. In ka ce ana kiran manzon Allah amma in yana a raye, to ka yi kalmar zagi ga Ubangiji. Wato kana nufin kenan ashe taimakon da kake nema manzon Allah ne ke yi da kashin kansa da kuwarsa, wanda wannan kuwar rayuwa ke ba da ita. Shi yasa yanzu baya nan yayi wa fati ba shi da ƙarfin da take yi. Haka ke nufi kenan. Haka ba haka ba ne. Ko kuma fassara ta biyu ta muni, ko kuma in ka ce ai yana raye ne ake yi, in baya raye ba za a yi ba, kana nufin Allah ganin ido yake mai kenan. Yanzu yana raye Allah zai maka, baya raye Allah ba zai ba. Akwai shirka kamar wannan ma? Saboda ai kiran manzon Allah da ake, Allah da ya gaya mana sharadin kiransa cewa yayi ja'uka fastaghfirullah, kaga an tsaya tauhidi. Duk wanda yake raye gun manzon Allah, Allah yake nema a gun manzon Allah, kaga tauhidin ya tsaya. Amma sai Allah ya nuna maka dole da wasila, sai ya ce wastaghfara lahumur rasul. Sai Allah ce in sun zo gun naka wastaghfara lahumur rasul, ba wastaghfarta lahum ba. Da Allah ta wastaghfarta lahum, to da sai mu gane shakhsin manzon Allah ake nufi. To sai Allah ta wastaghfara lahum rasul, manzo ya nema wasu gafara. To kai kana tunanin bayan yau fati ba manzo ba ne? Sai ka sunan manzo Allah yake magana da ita. In kai laifi zaka roki Allah tafi gurin manzo mai siffan manzo ya ma. Sai sa Allah sai yayi zahari fi makamin idmar. Ai aka kaidar sai tace ja'uka fastaghfirullah wastaghfarta lahu, amma ya faɗa haka ba saboda kaka wannan da kike fahimta, sai ta wastaghfara lahum ar-rasul, manzo ake so ya shaida kai. Saboda haka mutane lalle su iya harshen su akan manzon Allah. Taba manzon Allah ko a karatun baya mun yi laifi ne babban wanda kafirci ne take take ba. Shi yasa Allah a kutu tauba Allah yake gaya mana cewa kafiran da suke alkawari da manzon Allah ga sharuɗan zama ga shi dan Allah ya faɗa. Sai Allah ya ce amma wa innaka su aymanahu min ba'di ahadihim wa da'anu fi dinikum. Wa'annan kafiran in suka warware alkawarin nan wa da'anu fi dinikum, suka soki addini. Shine wannan ba ta sauka ne akan wancan kadiyar da ake faɗa ta Abdullahi ibn Ubay, masu gaya manzon Allah maganar nan cewa manzon Allah ya mai da mu kaza. To Allah sai ya faɗa ne sai mai da'anu fi din, sun warware alkawarin, sun soki addini. Sai ya ce faqatilu a'immatal kufr. Haka da sai Allah ya ce faqatiluhu, amma wannan sukan manzon Allah da suka yi sai Allah ya ce sun zama kafirai, kai bal ma shugabannin kafirci. Sai ya ce faqatilu a'immatal kufr. Waɗannan mutane tunda sun taɓa manzon Allah sun zama shugabannin kafirai, ku yaƙe su. To saboda kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne. In mutum ba zai iya girmama manzon Allah ba to abin da yafi mai kyau ko kafirin ne ya yi shiru, amma in dai zai furta to gaskiya ba wani da zaka kiyaye shi urin musulmai ka zauna ba su biyar sun maka kace kace ba. Saka shi ma wannan bawan Allah muna fata Allah ya gama shi da musiba ta ƙarfin sa, tunda dai ana cikin yanayi da ba yadda aka iya, to Allah ya gama shi da bala'i da ya fi ƙarfin sa. Kuma duk wanda yake taba manzon Allah, Allah ya nuna mana ƙarshen sa. Fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut idh nada wa huwa makzum.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa
Alhamdulillahi, masha Allah, wannan shine yadda babban shehin Dr. Idris Dutsen Tanshi, babban malamin da ya fi girmamawa A gaba ɗaya malaman da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ganin girman su, wato Sheikh Ibn Taymiyyah, ya raba gari da Dr. Idris Dutsen Tanshi, ba shi ma baya tare da shi a irin fahimtar Dr. Idris Dutsen Tanshi, a irin kalaman da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi ba gashi a Sheikh Shehi Shehi ya gaya ma, ya tabbatar da cewa shi kansa shehin Dr. Idris Dutsen Tanshin, wato Ibn Taymiyyah, yana kan duk wanda ya saki baki irin ire-iren wannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hukuncinsa kisa ne. Mu dai fatan mu da nan, Allah Ubangiji ka tsare mu da zamewa ga yin wata kalma wacce bata dace ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya bar mu da Annabi, ya sa mu zamo muna cikin wa'anda suke na gaba gaba ma wajen yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya, tare da ƙara fatan Allah ya ƙara mana soyayyarsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.